Mommy, na san shi mutumin kirki ne, kuma ke ma kin faɗi. Kanta kan ƙaramin saɓani ya shiga tsakaninki ki manta alherinsa Mommy. Yusra, ke yarinya ce. Mutum ba abin yadda ba ne, kuma kowane lokaci yana iya sauya. Mommy, ina mahaukacin sonsa, kuma wallahi in dai ba a bani shi ba, insha Allahu poison zan sha in mutu ko in gudu in ɓata, ba za ku ƙara ganina ba a duniya. Period. Ta miƙe ta fice fu ta bar Hajiya Juwairiya cikin tashin hankali da kasala. Why did you intend to marry me? I mean, what is your plan? Kuma tsawon yaushe ne za mu ɗauka muna aure kafin mu rabu? Kowa ya kama gabansa. Sai sanda na shirya. Za ku kai experiencing the worst thing a auren nan, don ko abinci ba zan yi ba. Kar ki damu, abinci ma bana ci da rana, ai da daddare ne, just a tea or a coffee. Shigowar Hajiya Mama, wato surukar Yusra kenan, step mom ɗin Major Adil, ya sa duk suka yi shiru. Da fara'arta ta samu kujera ta zauna bayan 'yan koren gidan da suka zo suka gaishe su. Aka ba ta daman cin abin da aka kawo musu as guest, kuma sabuwar surukar gidan insha Allahu. Kyakkyawa ɗiyata. Ya gida, ya iyayen naku, suna lafiya dai? Lafiya lau mama. To masha Allah, wallahi mun ji daɗin wannan abu. Kuma Allah ya albarka, Allah haɗa kanku ya kau da fitina. Hala kun daɗe ma tare? Taɓa baki ta game da girgiza kai. Kwana 10. Da sauri Major Adil ya daddalo ido yana son ƙara magana. Haba Yusra, dan matata ta mutu? Don't deny it. Hajiya, watan mu 8 tare fa. Sun koyar da kai Yusra ta yi tana magana a hankali wanda shi kaɗai zai ji, ta ce ƙarya. Girgiza kai yana dariya, ita ma Hajiya Mama haka nan ta ji sun bata sha'awa, yarinyan kanta akwai wauta da ƙuruciya. Muhammad, ga duka alamu mun yi sa'ar surka a karo na biyu, amma ko za ka iya faɗa min me yafi burge ka da ita? Ka san in za ku yi aure ka san me yasa kake so ka auri partner ɗinka, ka san me take so da me ba ta so, not like I love you na shirman nan. Kallon ƙasa ƙasa Yusra take masa, lallai an ƙure shi. Wallahi abu na farko da ya burge ni da ita shine smartness ɗinsa. Da sauri Yusra ta bashi amsa da gadara ne. Kawar da fuska ya kamar bai san tana yi ba. Izza ne. Sannan 'yar gayu ce mama, self courage ne. Hajiya Mama rafka tagumi tai tana kallon su kamar wasu masu shirin wasan kwaikwayo. Ita kuma sai juyi da idanu Yusra take tana magana a natse, ba shayin kasancewarsa soja ko wani abu, ko kuma ta fara tunanin a gidan surukai take. Me yasa kuke so ku auri junanku da wuri haka? Adil, matarka ko 40 ba ta yi ba. Kafin ya bata amsa, Yusra ta yi karaf ta ce personal purpose ne mama. Wani dalili ne kawai mama. Yarinyar fa kanta na hayaƙi. Matsalan 'yan Abujan nan kenan, ɗiyoyin masu kuɗi akwai gadara, amma instead ta ji yarinyar ba ta yi mata ba, sai ji ta yi kamar tana ƙara burge ta. Amma ɗiyata, kafin mama ta yi magana ta yi gaggawan dafa kai, kash mama, wallahi ni mutum ne mara son yawan tambaya. Duk na zama exhausted. Ki yi haƙuri, in na shigo family ɗin naku kya min duk tambayoyin da kike so. Ta juya ta kalli Adil. Baka ce min gidanku in ana son a yi aure ku maza an dinga tsiye mutum da tambayoyi kamar gidan mahaukata ko alƙali. Anyway, please, ina mota, in ka gama ka zo ka maida ni gida. Ta miƙe ba tare da ta ce wa kowa komi ba, ta yi ficewarta. A month later, duk yadda Momi Juwairiya ta so hana auren, amma Yusra insisted. Don haka ta sanar ma dangin mahaifin Yusra maganar auren ‘yarsu. Sun ji daɗi sosai saboda a zamanin nan da ya lallace, in yaro ya so in dai zai zauna zaman aure to ba abin da ya fi shi daɗi. Bare kuma ita marainiya da mahaifinta ya rasu, suna can ba su san yarinya yaya yanayin tarbiyyanta yake ba a wajen mace, duk da sun san Hajiya Juwairiya mace ce mai addini kuma tsayayya, amma kuma duk da haka suna sane sarai Yusra taɓararriyar yarinya ce, shi yasa suka sha mamaki da yanda ta yadda a yi mata aure da wuri. Ni kuwa na ce rashin sani. Tuni dangin Adil suka halara a babban gidan su Yusra, kuma a yanda suka je tambayan izinin aure da saka rana. Bayan sun gabatar da komai, Adil ya roƙi a ɗaura musu aure a nan take, tunda dai amarya ta yarda da haka kuma sun fahimci juna kuma akwai daman a yi haka ɗin. Duk wata hidima da ya dace ta biyo daga baya. Aure da mutuwa duk hukunci na Ubangiji ne. Sanda ya so haka ake. Babu ɓata lokaci aka ɗaura aure, dangi na nesa suka biyo jirgi, sai dai Hajiya Zuwairiya Sadiq ta ji hayaniyan dangin. Daga nan aka shiga shagalin biki, aka saka Yusra a lalle, washe gari aka yi kamu. Tun kafin a watse wajen kamu dangin ango suke shan shela. Duk wanda zai je gidan amarya to ga motoci nan, babu wanda zai kwana. Amarya kuma da ango da kansa zai zo ya ɗauki abarsa. Tun da dangin amarya suka ji haka suka yi ta ɓurarin zuwa ganin gidan amarya. Gida ne sananne inda matarsa ta rasu a ciki, amma an sauya masa fasali. Ɗungurungun kuɗi kenan masu gidan rana. Sai ƙarfe 9 na dare Adil ya taho cikin farar Ferrari ɗaukan amarya. Yusra kam idon ta ƙema dagas, don ita duk bidirin da ake bata ɗauke shi a aure ba. Ta dai san auren manufa ne, to me nata na tayar da hankalinta? Kwana nawa ne za ta je ta dawo gidansu ta nemi zuƙeƙen miji ta aura.
'Yan uwa da dangi suka shiryo Yusra cikin gown mai mugun tsada, suka lulluɓe mata kai, suka saka ta a mota. Sai a sannan Major Adil ya dinga hotuna da danginta, don tunda aka ɗaura auren ba wanda ya sake ganin ƙeyar ango. Ita ma kuma dama amaryar ba ƙawaye ne da ita ba, don haka a sauka lafiya huta roro. Sai 11 saura kwata suka fice daga gidan. Ana ta musu addu'an zaman aure mai cike da zaman lafiya mai ɗorewa suka rankaya zuwa gidansu. Ita dai Yusra ba in ba mm, kanta na sunkuye tana chatting da wayarta har suka isa gida, sai da sojoji suka buɗe musu gate guda uku kafin suka isa asalin harabar gidan. Lallai komi ya sauya. Ji gida? Nisan da na zo ba haka yake ba, wannan gida mai siffan jirgi ne fa. Ga wasu gangama gangaman gate kamar na masarautar Indiya, ga wasu sojoji sai ka ce za su hau kan ɗan adam. Ga tilin motoci sun kai 20 wanda ita in dai ba ƙarya ta yi ba wanda ta taɓa ganin irinsa. Ga mashin nan na tseren gudu sun kai biyar. Ta can gefen gidan waje ne da aka yi fencing ɗinsa, aka malala wajen da grass carpet, 'yar madaidaiciyar jirgin helicopter a gefe. Taɓa baki ta, wai shin ni ko wani irin kuɗi ne mutumin nan yake da shi? Duk waɗannan abubuwan a abin da bai fi sakan 10 ba ta ƙare ma komi kallo sarai. Ta ji yadda danginta suka gigice da kuɗin Major Adil da yadda suke ta zuzuta motocin ɗaukan amarya, duk sabbi ne dal a leda, kuma duk tinted mota ne ruwan toka wanda sam babu mai irin tinted ɗin sai gidan Major. Kuma a yayin da aka shigo da motocin aka ajiye su, haka suka fito, kowacce aka danƙa mata key ɗin motar. Ba wasu zafafan motoci ba ne masu tsada, Corolla X ce, amma fa ya tada hankalin danginta, kowa sai fatan alkhairi yake da kar amarya ta ba su kunya. Da kansa ya buɗe mata mota suka shiga tangamemen living room ɗin gidan. Yusra kam cike take da yauɗi, ta ɗaga kanta take tafiya har ta shiga ɗakin da ya fi dacewa da a kira shi aljannar duniya. Barka da shigowa gidan Adil. Kallonsa ta irin kallon nan na cike da harara. A cikin wannan mansion ɗin akwai ɗakunan bacci guda biyu, manyan ɗakuna guda bakwai, wajen hutawa guda uku, garden biyu, swimming pool babba ɗaya, ƙananu biyu, dining room uku, shashin baƙi da boys quarters. Tunda yake magana ta ƙame ƙam, naɗe da hannu a ƙirji, tana jin duk wani bayanin shi har sai da ya kai ƙarshe, kannan ta ɗaura da tambayar shi cike da gatsali da izgilanci. And so? Yes so. Akwai wasu dokoki da zan shimfiɗa da bin su ɗin farilla ne, idan kuma an ƙi bi za a fuskanci tara mai girma. May I? Ta tambaye shi in a single words. Kamar yadda kika ga gidan nan bai kama da tsohon gida da tsohuwa ba. Shakka duk abin da kika taɓa sai kin biya. Ban fahimta ba. Saboda ka dawo da ni wannan kejin da kake kiransa gida ne zaka ishe ni da gadara? Can you listen to yourself? This is a silly joke. To shikenan, zaki fahimci ba a iya ganin ki. Umarni na farko shine zaki ringa wanke gidan nan ciki da bai duk sati. I mean har bangon gidan sai kin wanke shi. Ai dai kina ganin fentin leda ne. Ba laifi ba ne in an wanke. Na biyu, wanke-wanke farilla ne safe da yamma. Duk sanda aka yi min abincin da bana so. Oya, biyo ni in nuna miki wajen wanki. Cikin taƙama ya fara taka tas tas. Wani dariya ta bushe da shi game da jan tsaki. Kana shirme. Ni ba za ka iya nuna min ɗakina ba, bari na je in neme shi da kaina. Ta wuce fu ta bar shi nan a wajen. Their first night a haka a gantale, dan tuni ta kanta mazauni a ɗakin ƙasa, kuma ta murza makulli ta yi wanka ta miƙe a gado. Washe gari ya kama Monday, ƙarfe 8 Yusra ta fito fes wanka cikin wani suit, riga da wando baƙaƙe, sai rigar ciki royal pink. Ta saka takalmi da jaka masu musulmin tsada, ta maƙala agogonta na diamond da ɗan kunnenta na diamond, ta fito fuskar ta fayau sai sheƙin man baki yake yi. Ta tufke gashin kanta a baya, ta ɗan yano siririn mayafinta saboda abin da ya rufe rabin gaban gashinta a buɗe, kazalika iska na ɗan ɗagawa zaka hango tulin gashinta. Wannan mayafin ba shi da tsawo, bambancin shi da handkerchief kaɗan ne. Cikin catwalking ta zo ta wuce shi a falo yana zaune yana kallon CNN. Ta je ta murɗe ƙofa ta fice, ta isa asalin main door ɗin da zai sada ta da farfajiyan gida, shi ma ta murɗa za ta buɗe, sai dai kuma garam ta ji shi a garƙame. Ta murza handle ɗin, ta murza, amma faƙam ko motsi ya ƙi. A yatsune ta dawo gaban shi ta tsaya, shi kam ya ɗaga kansa kan kujera ya lumshe idanuwansa tamkar bai san da ruwanta a gurin ba. Duk lafiyayyen ƙamshin turarenta da ya masa maraba. Zan tafi ofis, a bani makullin ƙofa.
Ba tare da ya ɗago ba ya buɗe ido ya ce, "Doka ta biyu kuma, matata dole ta zama sit at home housewife, cikakkiyar matan gida nake nufi." Ni Yusra Lady kake danganta da matar gida? Ka manta daga family ɗin da ka ɗauko ni ne? Ka ga na maka kama da matar gida? Halastaccen aure na yi bisa sadaki, don haka a aure babu sharaɗin fita aiki. Tabbas kamfanonin da duk wasu ƙaddarori yanzu naku ne, amma ke ba za ki ɗanɗani daɗinsu ba. Ki fara ƙirga kanki a matsayin housewife or a care wife. Adil, you are not normal. Me kake nufi? Me kake so in yi? Hmm? My friend, banki in fita jo. Ta ƙarashe magana cikin tsawa da hasala.